Shugaba Buhari ya rattaba hannu a kan kasafin kuɗin babban birnin tarayya Abuja. Har wa yau a tarayyar ta Najeriya, za ku ji cewa Buhari ya yi martani kan nasarar da Super Eagles ta yi a kan takwararta ta ƙasar Kamaru. A jamhuriyar Nijar, za ku ji cewa shugabannin nahiyar Afirka tare da Janar Muhammadu Buhari na ƙasar Najeriya sun samu halartar taron AU a birnin Yamai. A ƙasar Ghana kuwa, za ku ji cewa ƙasar Burtaniya da ƙasar ta Ghana sun sa hannu kan yarjejeniyar aiki tare. Idan muka leƙa ƙasar Amurka, za ku ji cewa ƙasar ta Amurka ta musanta sanya ranar janye dakarunta daga ƙasar Afghanistan. Tarayyar Najeriya, za ku ji cewa Shugaba Buhari ya yi shirin fitar da 'yan Najeriya kimanin mutum miliyan 100 daga talauci. Har wa yau a tarayyar ta Najeriya, za ku ji cewa Mele Kyari ya canji Mai Kanti Baru a kamfanin mai na ƙasa. Idan muka tsallaka a ƙasar Nijar, za ku ji cewa shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Isufu ya ba da shawarar haɗin kan ƙasashen don magance ta'addanci a yammacin Afirka. Har wa yau a ƙasar ta Nijar, za ku ji cewa taron ƙungiyar ƙasashen Afirka da ake gudanarwa a ƙasar ta Nijar ya ba da tagomashi. Idan muka tsallaka ƙetare a ƙasashen Turai, za ku ji cewa ƙasar Amurka, shugabanta Donald Trump ya gargaɗi ƙasar Iran. Idan muka leƙa a ƙasar Najeriya, za ku ji cewa Shugaba Muhammadu Buhari ya yi ƙarin girma ga wasu hafsoshin soji saboda samar da tsaro da suka yi a faɗin ƙasar. Za ku ji cewa har a yau a tarayyar Najeriya, kamfanin NNPC zai yi wa al'ummar Najeriya aiki tuƙuru, in ji Mele Kyari. Idan muka tsallaka a ƙasar Cote d'Ivoire, za ku ji cewa Shugaba Ouattara ya tabbatar da cewa takardar kuɗin Eco za ta kammala a shekara ta 2020. A jamhuriyar Nijar, za ku ji cewa jam'iyyar adawa a Nijar ta gudanar da taronta na farko a ƙasar Amurka. Sai a ƙasar Murtaniya, za ku ji cewa ambasadan ƙasar Turkiya ya ce har yanzu wasu daga cikin ƙungiyar 'yan ta'adda na Gulan suna a cikin ƙasar Murtaniya.